الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Manya-manyan malamai da shehunai da jagororinmu da kalifofi da kuma iyayenmu da sarakunanmu, ina isar da gaisuwa na. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, musamman shugaban Kumatu Sufiya, Sheikh Salis Imam, da kuma Modibbo Isa Shamgo da Khalifa Modibbo da kuma barista Sheikh Imam Aliyu Hammari da kuma Alhaji Tahir Kautal Jude da kuma Khalifa Modibbo, Khalifan Modibbo Tukur da Khalifan Modibbo Bashir Jabbo da limamin Aduwa Biyu da kuma Alhaji Babangari da sauran manya-manyan yayunmu, malamanmu, shehunai duka gaba ɗaya, da sauran 'yan uwana wanda muka haɗu a wannan zama mai albarka, musamman a Imam Ali Abdulrahman Abul Fathi wanda muna tare da shi a nan, kuma ƙannena da sauran muridai 'yan uwana. Ina isar da gaisuwa na ma kowa da kowa.
Dan ƙara ɗaga murya, na baya ba sa ɗan ji.
Ai daga speaker ne. Hakika wannan zuwa da wannan haɗuwa yana faranta ran dukkanin muminai, musamman yadda muke sada zumunta da 'yan uwa da masoya a zawuyoyi. Musamman a jiya mun je dukkanin wasu daga cikin manya-manyan zawuyoyi, wanda kuma magariba ya mana ba mu samu mun je sauran zawuyoyin ba, amma dukka suna cikin ranmu. Kuma a duk lokacin da za mu zo Gombe muna jin da mu zo gidanmu ne, garinmu, gurin 'yan uwanmu wanda muke son su suke son mu. Wanda ma hasali ni a gurina Gombe shine garina na biyu, kuma dai ina fatan kar ya ƙwace ya zamo shine garina na ɗaya. Maulana Shek Dahir na Bauchi, ba zan je ko ina ba. Alal hakika haɗuwa irin wannan haɗuwa ne da Allah yake so, haɗuwa ne da manzon Allah yake so, haɗuwa ne da yake da ma'anoni masu zurfi, haɗuwa ne irin wanda Allah Ubangiji yake ce a yi irinsa. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ya ku muminai, mu muka halicce ku daga Adamu da Hawwa'u, muka saka ku kabila kabila, dangi dangi, lita'arafu, Don ku samu sanayya da junanku, ku saba da junanku, ku yi taimakekeniya da junanku. Ba wani sanayya ko sabo ko zumunta da ya kai haɗuwa cikin Allah, haɗuwa cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wannan haɗuwa ya zo a kan ƙadarinsa. Allah ya ce ma Annabi Musa: "Summa ji'ta ala qadarin ya Musa, wastana'tuka li nafsi." Ka zo a ƙadarin da ake jiran ka zo ɗin. To hakika wannan taro ya yi kansa da kansa a lokacin da ya dace da shi. Shine watan Mauludi, watan da aka haifi manzan Allah, watan da aka haifi addinin Musulunci, watan da ya zamo dalilin Ƙur'ani, ya zamo dalilin hajji, ya zamo dalilin na ibadatu gaba ɗaya. Dalilin wannan wata ne haka wannan taro ya zo lokacinsa. A ce al'umman musulmi, Allah ya haska zuciyan kowa, da ya kamata a fahimci wannan wata lokaci ne da al'umman musulmi da su haɗu su tattara al'amarinsu gaba ɗaya. Saboda al'amarin musulmi kafin wannan watan, kafin zuwan manzan Allah, yana rarraba ne, yana ɗaiɗaice ne, yana rikice, yana burkice. Sai da aka haifi manzan Allah a wannan watan, a 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ya zo ya saita al'amura, ya daidaita al'amura, ya haɗa saho, ya haska duniya, ya kawo wa mutane tsarin rayuwa da tsarin zamantakewa, da yanda za ka san kanka, ka san mahalicinka, da kuma yanda za ka ji daɗin rayuwanka na duniya duka gaba ɗaya, Annabi Muhammad. To al'umman musulmi, wannan watan ya kamata ya zamo shine watan ɗinke ɓarakansu. Amma wasu kuma sai suna ganin wannan watan watan bakin cikinsu ne, watan damuwansu ne, an dame su, an cika musu kunne, an tare musu hanya, an hana musu zuwa kasuwa. Bayan duk munasabobi suna gudana na siyasa da na rayuwa da na kasuwanci da na wasanni, duka suna gudana. Ana yin abubuwa wanda sun fi wato hayaniya, amma kuma ba su damu ba. Damuwansu shine wannan wata da aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya Rasulallahi, muna maraba da zuwanka, muna farin ciki da zuwanka. Zuwanka shine haske, zuwanka shine alkhairi, zuwanka shine rahma, zuwanka shine ɗaukaka, zuwanka shine wanda ya kawar da kowane irin duhu, ya kawar da kowane irin rudani, ya kawo mana salama da nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. Salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Salamun ala man ja'a wa huwa bi makkatin bi nurin bihi iwanu Kisra takassara. Aminci ya tabbata ga wanda ya zo duniya tana cikin duhu, da haskensa ne duniya ta yi haske. Aminci ya tabbata ga annabin da ba da dan shi ba, da kafirci ya baibaye ko'ina, ya mamaye ko'ina, da sai dai mutane su gansu a cikin kafirci tsundum, an haife su a kafirci, su rayu a kafirci. Amma saboda manzon Allah, wallahi laulallahu mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Wallahi ba dan Allah da ni'iman da ya mana na zuwan Annabi Muhammadu ba, wallahi da ba mu shiryu ba, wallahi da ba mu yi sadaka ba, wallahi da ba mu yi sallah ba, wallahi da ba mu san daidai ba. Shi yasa godiyan Allah ya zama dole akan dukkanin muminai. Allah yana ce: "Waskuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha." Ku tuna da ni'iman da Allah ya muku. Wani ni'ima ne mafi girma? Ni'matul kubra, ni'matul uzma, ita ce ni'iman samuwan manzan Allah. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman da Allah ya muku.
Ni'iman Alƙur'ani, ni'iman soyayya, ni'iman ‘yan uwantaka. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'iman da Allah ya muku. Iz kuntum a'da'an, lokacin kuna abokan gaba. Fa'allafa baina qulubikum, Allah sai ya haɗa tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, da ni'iman nan da Allah ya muku sai kuka zamo ‘yan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kasance a gaban wuta. Fa anqadhakum minha, wannan ni'iman ya zo ya tsamo ku daga gaban wutan nan. Wannan ni'iman ita kadai ce za ta iya haɗa zukata su haɗu a sahu ɗaya, ita kadai ce. Ba wani abin da yake haɗa zukatan mutane ya haɗu sahu ɗaya. Za ka ga mutane ga su sahu ɗaya, amma zuciyan kowa daban-daban, tunanin kowa daban-daban, manufan kowa daban-daban. Saboda ita zuciya ita haka aka halicce ta, tana caccanjawa. Wa ma summiyal insanu illa li unsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Zuciya yana jujjuyawa, yana caccanjawa. Ba wani mai iya haɗa zukatan mutane ya haɗu guri guda idan ba Annabi Muhammadu ba. Babu wanda zai iya. Mulki baya iya haɗa zukatan mutane, dukiya baya iya haɗa zukatan mutane, kasuwa baya iya haɗa zukatan mutane. Annabi Muhammad shi ya zo ya haɗa zukatan, ba da mulki ba, ba da sojoji ba, ba da dukiya ba, ba da barazana ma kowa ba. Ya zo ya kira mutane ya ce ku zo, kuma zukatan suka amsa kiran manzon Allah. Saboda kun san zuciya ita take amsa kira, ko harce ya amsa, idan zuciya bai amsa ba mutum bare zo ba. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan fiska ba shine ke makanta ba, idan zuciya shine in ya makanta mutum ya makance kenan. Shi yasa a cikin hadisin Abdullahi Ibn Umar da aka tambaye shi aka ce masa, shin da akwai sifan manzan Allah a cikin Attaura? Ya ce wallahi innahu la mawsufun fi taurati bi ba'di sifatihi fil Qur'an. Qala ta'ala ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran laysa bifazzin wala ghalizin wala sakhabin fil aswaqi wala yadfa'u as-sayyi'ata bis-sayyi'a walakin ya'fu wa yasfah ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة الأوجاع بأن يقولوا لا إله إلا الله ويفتح به أعينا أميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. Wallahi sifofin manzan Allah suna nan a cikin Attaura kamar yadda suke cikin Ƙur'ani. Allah ya ce ya kai annabi, ni na turo ka mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi, mai shaida wa muminai lokacin da suka tsaya a gaban Allah digadigansu yana rawa, mai shaida wa muminai lokacin da babu wanda zai cece su ya kuɓutar da su, mai shaida wa muminai lokacin da harce ya sarƙe, harce ba zai iya magana ba. Yawma nakhtumu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa mubashiran, mai bushara da Rahman Allah, mai bushara da aljannan Allah, wa nadhiran, mai gargaɗi daga azaban Allah, mai gargaɗi daga kunyatan duniya da lahira. Laisa bi fazzin, wannan annabin ba mai kakkausan hali ba ne, wala ghalizin, ba mai mummunan zuciya ba ne, mai bakin hali, mai bukulu da mugunta, ba haka yake ba. Wala sakhabin fil aswaq, yana kimma na al'adab a cikin mu'amala da rayuwa. Shi baya ɗaga murya a kasuwa. Ba a taɓa jin ya ɗaga murya yana hayaniya, yana faɗa, yana bolokoko na zagi ba. Wala yadfa'u sayyi'ata bis sayyi'a, baya rama mummuna da mummuna. A wani ruwayan kuma laisa bi fazzin wala ghalizin wala ayyabin wala fahashin wala maddahin, ba mai alfasha ba ne, ba mai aibata mutane ba ne, ba mai son a yabe shi ko a gwada shi ba ne. Walakin ya afuwa yasfa, shi kawai ɗabi'ansa shine afuwa da rangwame. Walan yaqbidahu Allah, Allah bare ya ɗauke shi ba, hatta yuqima bihi millatal auja, sai ya saita addinin nan da ya karkace. Wani addini?
Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qabl. Addinin Annabi Ibrahim da Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Ba ba Yahude ba ne kamar yadda Yahudawa suke ce nasu ne, ba ba Nasare ba ne kamar yadda Nasara suke ce nasu ne, shi hanifi ne, musulmi ne. Don haka Annabi Muhammad ya zo ne ya saita wannan addini, ya tafi akan lawalinsa da gwadabensa. Kuna ce ban iya Fulatanci ba, me lawal? Ai na iya. Kai dai kawai zama da su Gwani Ali ne yake mayar da mutum kaman kado, amma ai walan yaqbidahu Allahu hatta yuqima bihi al-millata al-awja. Sai Allah ya daidaita addinin nan bi an yaqulu la ilaha illallah. Za a ce la ilaha illallah. Wa yaftahu bihi a'yunan umyan, idandunan da suka makanta su buɗe, wa quluban gulfan, zukatan da suka yimke su buɗe, wa azanan summan, kunnuwan da suka kurumta su ji. Wannan kiran na manzan Allah zuciya ne yake ji, ba kunne ba ne. Wannan hasken na manzan Allah buɗaɗɗiyar zuciya ne take gani, ba idon fiska ba ne. Da a ce idon fiska ne, da su Abu Jahal sun gani, da su Utuba sun gani, da su Asibun Wa'il sun gani, da su Walid ibn Mughira sun gani. Amma kuma gashi suna ganinsa amma ba su gan shi ba. Gashi nan suna watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Gashi nan suna kallon manzon Allah amma wallahi ba su ganin sa. Wa tawallat wa ma ra'atu wa min aina tara shamsa muqlatun amya'u. Ai zuciyan juyawa ta yi, bata ga Annabi Muhammadu ba. Makauniyar ido ba yanda za a yi ta ga rana, sai dai ta ce ta ji ɗumi-ɗumi, amma ba za ta ga hasken ranan ba, sai dai a haƙura a batta kawai. Zuciyan ita ce ta ga manzan Allah, sai ta gane wannan ba yatimu Abi Talib ba ne, wannan Muhammadun Rasulullahi. Wannan shi ne wanda Allah Ubangiji ya turo shi saboda ya cire mutane daga halaka, ya cire mutane daga jahilci, ya cire mutane daga duhu, ya haska su, ya haska zuciyansu, ya haska hankalinsu, ya ɗauki ruhinsu ya mayar da ita zuwa ga malakutu samawati, ta zamanto tana komawa zuwa ga hakikaninta da ainihinta. Kun san idan an ce malakut shine duk wani abin da ya ɓuya gabarin idrakin hawas, shi ake kira malakut. Wannan malakut ɗin kuma yana cikin komai. Malakutu yana nufin sama da abin da yake ɓoye a sama da asiran sama, amma a ƙasa ma akwai malakutu a ɓoye. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. A wajensa malakutu na komai yake. Wannan ruhin namu da yake jikinmu sirri ne na malakutu. Shi yasa Allah yake ce mu juyo, wa fi anfusikum afala tubsirun, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Akwai ayoyinmu a cikin kansu. Shi yasa suke cewa wanda yake son Allah ya fara sanin kansa. Man arafa nafsahu arafa rabbahu. Wanda ya san kansa ya san Allah. Wanda ya kalli kansa ya zurfafa cikin tafakkuri akan kansa bai gane samuwan Allah ba. Wa man ra'a al-kauna wa lam yashhadhu qablahu aw ba'dahu aw indahu faqad a'wazahu wujudul anwar wa hujiba anhu shumusul ma'arif bi suhbil asar. Wanda ya ga kansa, ya ga halitta, ya ga sama, ya ga ƙasa, ya ga rana, ya ga wata, amma duka yana ce a nuna masa Allah, ina Allah yake, to wannan ba zai iya ganin komai ba. An riga an rufe, an rufe zuciyan, ba za ta gani ba. Ai a cikin al'afaku a nan da ka ga shawahidu na malakutullahi wanda za ta yi maka ishara akan samuwan Allah da ya tsayar da wannan malakutu ɗin. To duka manzan Allah shine yake fito da waɗannan haƙa'iq ɗin daga khabaya na yumɓin jiki.
Wanda hijabai masu kauri suka rufe wannan jikin, yana istitla'insu, yana tsinkayar da su, yana hangar da su zuwa ga alwatanul asali, duniyansu na asali, wanda daga nan suka baro suka zo wannan duniyan, suka haɗu da wannan jikin, kuma suka hau wani doki. Wannan jikunan namu dawakai ne muka hau. Wannan dawakan da su je su sauke mu ne a barzakh. In sun sauke mu kuma su faɗi su ci gaba da sun ƙare aikin su kenan. Kamar yadda za ka ga idan an shuka shuka, ainihin furen nan da ya fito, zai fito, za ka gan shi da kyau, amma ba furen ba ne, a cikin furen ainihin ƙwayan da zai fito yake fitowa. Ƙwayan yana fitowa, sai shi wannan furen ya zama ɓawo, sai ya bushe, sai ya faɗi, ya gama aikinsa. To haka wannan gangan jikin dawakai ne suka ɗibo mu, suke sukuwa da mu, suke shigewa da mu. Shi yasa manzon Allah ya ce kun fi duniya ka annaka gharibun aw abiru sabil, ka zamo kaman bako ko matafiyi. To duka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya zo domin ya buɗe zuciyar mutane, ya buɗe hankalin mutane, ya buɗe ma mutane rayuwa na 'yanci. Wai tsammanin mutane shine idan an ce alhurriya, alhurriya, suna tsammanin kaman wani abu ne wanda wai a barka ka aikata abin da ka ga dama, kar ka zama a ƙarƙashin kowace irin doka. A'a, alhurriya shine a barka ka ji daɗin rayuwanka, ka sha giya lokacin da ka so, ka yi zina lokacin da ka so. Alhurriya shine kar wani ya saka ka cikin bautakansa. A'a, alhurriya shine ka samu ‘yanci daga kanka zuwa ga hakikaninka, shine alhurriya. Duk da akwai hurriya da manzuri irin na falasifa, da manzuri irin na falasifa ma ala tafawuti afkarihim, gwargwadon zurfin tunaninsu da idrakinsu, amma shi ainihin hurriya shine ka san kanka, ka san mahaifinka, ka san annabinka, ka san aikin da kake, kuma ka san nata'ij na waɗannan aikin. Saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama zuwansa shine shiriya, zuwansa shine rahma. Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu turo ka ba sai dan ka zama rahma ga talikai. Al-Imam Samarqandi ya ce ma'anar rahmatan lil alamin, shi rahimun ne bil mu'minin, saboda da shi muminai da su shiga aljanna, shi ne zai yi shaida wa muminai, shi mai tausayin muminai ne. Sannan kuma haka rahimun rahmatan lil alamin ɗin nan har yanzu shi rahma ne ga wanda ba musulmi ba ma, saboda wanda ba musulmi ba, saboda Annabi Muhammad Allah bai musu azaba ba. Ga sunan suna saba ma Allah da dukkanin irin nau'o'in sabo. Bushra lana ma'shar al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramin rusuli kunna akramal umami. Duk wannan yanda muke rayuwa ake aikata dukkanin nau'o'in sabo, ba a halakar da mu ba, ba a kifar da mu ba, ba a hana mu ruwan sha ba, albarkan Annabi Muhammadu ne. Ashe su ma kafirai suna cikin wannan rahma. Haka rahma ne ga munafukai. Munafukai hakikanin kafirai ne, tsagwaron kafirai, kafirci ne a ɓoye a zuciyarsu, amma saboda manzan Allah, Allah bai kunyata su ba, Allah bai tona asirinsu ba, sai ga su nan ana kiran su musulmi, kuma ba a kashe su ba, kuma suna amsa sunan musuluncin. Amma wallahu ya'lamu innal munafiqina lakazibun. Allah ya san waɗannan munafukan makaryata ne, ba musulmi ba ne, sun dai samu sutura ne saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah ya ce inna ma ana rahmatul muhdat, ni ne rahma al-muhdat wanda aka yi kyauta na, kyauta ne wannan rahman. Duk wanda ya samu kansa cikin da'iran wannan rahma ba aiki yayi ba, ba aiki ba ne, aiki bare baka ba, ba ƙoƙari ba ne, ƙoƙari bare baka ba, ba matsayi ba ne. Dan da a ce matsayinka shi zai sa a baka, annabawan da suka shuɗe sun fi cancanta da su zamanto al'umman Annabi Muhammad. Dan a cikinsu akwai wanda yana burin a ce ya zamo cikin al'umman Annabi Muhammad. Kai dukansu ma suna buri su zamanto hadiman Annabi Muhammad.
Masu bin Annabi Muhammad, masu taimakon Annabi Muhammad. Amma Allah Ubangiji bai ba su wannan ba. Mu sai Allah ya zaɓe mu ya ba mu wannan. Wannan shine ma'anan ar-rahmatul muhdat, rahama da aka yi kyautanta. Wannan rahman na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce kuma rahimiyarsa. Saboda idan an ce ar-rahmanu da ar-rahim, an yi ishtiƙaƙinsu ne daga masdar guda ɗaya, Rahman, Rahim. Saboda haka in an ce Rahman a duniya, kowa na ciki. In an ce Rahim a lahira, shi yasa za ku ji irin ɗan karatun nan namu na zaure da ake, sai a ce Arrahmanu majikan muminai a duniya, ko haka ake cewa? Arrahimu fa majikan muminai a lahira. Na'am, mai kyauta a duniya wa kowa, majikan muminai a lahira kuma su kadai. Wannan duk daga ciki ne arrahmatu, arrahmanu da arrahim. To idan an ce, shi yasa Allah ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Haƙiƙa manzo ya zo muku min anfusikum, daga cikinku, min anfasikum, daga mafi tsadanku, mafi tsarkinku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake damunku abu ne mai girma a gurinsa, harisun alaikum, mai tsananin kwaɗayi ne a kanku, bilmuminina ra'ufur rahim, shi mai tausayi ne, mai jin kan muminai ne. Fa in tawallaw faqul hasbi Allahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To Allah Ubangiji ya ba ma manzon Allah kyautuka da yawa wanda har ce ba zai iya faɗan su ba, tunani ba zai iya riskan su ba. Abu ne mustahil a samu wanda zai iya ƙididdiga su, ba zai yiwu ba. Abin da ya fi maka sauƙi, ka je bakin teku ka iya auna teku da ka tunkari manzon Allah da yasa, ba za ka iya riskansa ba. Abin da ya fi maka sauƙi, ka ƙirga taurarin sama, taurarin sama ba a san iyakansu ba. Abin da ya fi maka sauƙi, ka ƙirga tsakonkwani a farfajiyar duniya. Wannan shi ya fi maka sauƙi da ka tunkari manzan Allah. Annabi Muhammadu ba a tunkaransa da yasa. Yasa Shehu Ibrahim ya ce wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an laysa ushairul ushri ma fi sahaifi. Ka ce ma da ka ƙirga, ka ƙididdiga, ka ce da kaza da kaza da kaza, ba yi da amfani, saboda dukkan littattafan duniya ba su kawo ɗaya cikin kashi dubbai na matsayin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa girman matsayin ya zamanto ƙarshen makami shine a ce Allah mahaliccinka, Allah wanda ba yi da farko ba yi da ƙarshe, laisa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi inqida'un. Farkonsa ba ta da farko, ƙarshensa ba ta da ƙarshe. To Allah Ubangiji da sifofinsa wanda su ne azaliyai, ya yabi manzan Allah, ya girmama manzan Allah, ya karrama manzan Allah. Shi yasa aka ce wani ya zo sai ya ce wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya amiral mu'minin, ka faɗa min yawan darajojin annabi da matsayinsa. Sai ce to kafin na faɗa maka, ina son ka faɗa min yawan abubuwan more rayuwa na duniya. Sai ce to ko ai wannan ba za su kirgu ba, ai abubuwan more rayuwa suna da yawa, yaya zan yi in iya lissafa su? Sai Sayyidina Ali ya ce to ai kuwa Allah ya ce qul mata'ud dunya qalil, ka faɗa musu abubuwan jin daɗin duniya ‘yan kaɗan ne. Amma kuma ya ce wa manzan Allah wa innaka la'ala khuluqin azim, kai ɗin nan kana kan ɗabi'u masu girma. To mata'ud duniya qalil da kuma la'ala khuluqin azim, abubuwan jin daɗin duniya shine yafi kama da ƙirguwa, ba abin da Allah ya siffanta shi da azim ba. Saboda haka mu so manzon Allah, mu girmama manzon Allah, mu ɗauro akan umarnin da Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ku yi imani da Allah da manzan Allah, ku girmama manzan Allah, ku kambama manzan Allah, shi kuma Allah ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Allah ne ke umarni. Wannan ayoyin ba mujarrad na magana ba ne, sifan Allah ne kadimai, ba makhluk ba ne, ba muhdas ba ne, a'a, kadimai ne, sifan Allah ne na timfil azal. Allah ya ce ku girmama annabi iya girmamawa, ku kambama annabi iya kambamawa. Shi yasa da kaga Allah shi yake ladabtar da mutane, yake ladabtar da sahabbai akan yanda za su yi da manzon Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yagudduna aswatahum 'inda rasulillahi. Allah shi yake ladabtar da muminai ga yanda da su yi da manzon Allah. Ba za su zo su zauna wa manzon Allah har manzon Allah ya kosa ba, shi a karamcinsa ba zai iya koransu ba, amma in suka zo suka ci abinci su tashi su watse su koma gida, kar su shiga haƙƙin manzon Allah. Idan manzon Allah ya yi rabo su karɓi wannan rabon, kar su yi musu da manzon Allah. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Duka Allah ne yake ladabtar da mu'minai akan ga yanda za su zauna da manzon Allah, ga yanda za su mu'amalanci manzon Allah, ga yanda za su girmama manzon Allah. Kuma ya buga misali mafi girma, ya yabe shi ta yanda za ku gane ladabin yabansa, saboda bai taba ambatan sunansa da ya'un nida'i ba. Ya Muhammad, Allah bai taba faɗa ba. Shi ya halicce shi fa, shi ne ya samar da shi daga babu, ya samar da shi daga haskensa. Amma kuma Allah Ubangiji shi ne baya kiran sunansa saboda girmama shi. Manufan Allah cikin halittunsa gaba ɗaya shine Annabi Muhammad. Sai dai ya kira shi da ishara, ya kira shi da girmamawa, ya kira shi da kambamawa. In dai sifanta maka shi kuwa, ya sifanta maka shi a ɗabaƙatu da ƙimma na kalmomi mafi dacewa da kyau. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Baya magana akan son rai, ana maka magana akan harcensa, bai taba furta magana na son rai ba. In huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Malaminsa shine Allah, iliminsa kenan. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ina da sauran minti 7 to insha Allah. Malaminka shine Allah. Wa allamnahu min ladunna ilma, muka sanar da shi ilimi daga gurinmu, ilimin da babu shi a littafi, ilimin da kuma ba koya yayi a gurin wani ba, ba nakalta yayi ba, ba shifta yayi ba, shi kan ma ba a taba ganin yayi rubutu ba, ba dan bai iya ba. Allah ya ce kar yayi rubutun ne kawai a ganin daman Allah. Wala takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. To idan aka ce wa mutum kar ya rubuta, ba ana nufin bai iya rubutun ba ne. Shi yasa masu cewa bai iya rubuta ba, bai iya karatu ba, haza galat, kuskure ne. Ya fi kowa iya rubutu, ya fi kowa iya karatu, amma baya rubutu saboda shine rubutun rubutu. Rubutun in zai yi rubutu to Annabi Muhammadu zai rubuta. Bai koyi karatu a gurin kowa ba sabila da shine makarantan. Annabiyul ummiyu a'lamu man asnada anhu ruwatu wal hukama'u allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Ka duba insijam da siyaki na ayoyin. Ana maka maganan abin yana tafiya ne, wato kai ka san kawai ayatu haqqin minar rahmani ita ce take siffanta wannan siffan da ibara wanda ya zamanto na wanda ya halicci bawa. Ya ce maka halayensa, ya ce la'ala khuluqin azim, yana kan ɗabi'u masu girma. A zo maka maganan hannayensa, ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, masu yin gaisawa da kai, masu yi maka mubaya'a ma Allah suke yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama, Allah ne ya jefa lokacin da kai jifa a Badar, kace shahatul wujuhu, Allah shine yayi jifan, ba kai bane. Subhanallazi asra bi abdihi laylan. Kafan nan naka da ka tashi ka hau buraka ka je Baitul Maqdis, ka yi tattaki a cikin Madinatu Eliya, ba kai kai ba, Allah ne yayi tafiyan da kai. Allah bai ce subhanallazi sara abduhu ba, sai ce asra bi abdihi, shi ya tafiyar da bawan. Wannan kafan Allah Ubangiji ya tsarkake ta, hannayen Allah Ubangiji ya tsarkake su. Hannun tana aiki, Allah ya ce shi yayi. Hannun in ta shafa mara lafiya, mara lafiyan sai ya warke. Hannun idan aka buɗe ta sai ruwa ya kama bubbuga daga hannayen. In ba hannun manzon Allah ba sai wani hannu kuma? Kowane hannu ba hannu bane, hannun Annabi Muhammadu ne hannu, dan ita ce take isa gurin da wani hannu baya isa zuwa ga wannan wajen. Shine gashi al-Imam al-Busiri yana faɗa mana sifofin hannun ko aw bi taqbili rahatin kana lillahi akhzuha wal ata'u tattaqi ba'saha al-muluk wa tahza bin nada min nawaliha al-fuqara'u. Wannan hannu mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza. Wa a'adat ala Qatadata aynan wa hayya hatta mamatihin najla'u. Ta mayar da idan Qatada lokacin da idan ya zazzago, har Qatada ya koma ga Allah idan bata sake yin dindimi ba. Ya shafa menene hantsa na akuyan Ummu Ma'bad, wannan hantsan ya cika da madara, aka yi ta tatsa madaran bai kare ba. Ya saka yatsun a ƙwarya, ruwa ya yi ta bubbuga ta wannan yatsun, ya yi kaza ya yi kaza. To haka dukkanin abubuwan. In kuma Allah zai faɗa maka zuciyan annabi sai ya ce maka ma kazabal fu'adu ma ra'a, ma kazabal fu'adu ma ra'a. Annajmu saqib, malaman tafsiri da yawa sun ce annajmu saqib zuciyan Annabi Muhammadu ne. Ma kazabal fu'adu ma ra'a, zuciyan yana gani da haƙiƙanin gani na mushahadan Ubangiji. Dan haka duk abin da ya gani gaskiya ne, bai taba ganin abu wannan abin ya zamanto ko shi ne ko ba shi bane. Shi yasa Allah yake ce kuma ma zagal basar wa ma daga. Shi ma zagal basar wa ma daga, kaman a ce an zo ana kallon jinjirin wata, da ka ga ana ce ma wani kalli can, yana ce ta ina ne, kalli can ta ina ne. To shi Annabi Muhammadu da ya tsaya gaban zati, ku duba buwaya na Allah da buwaya na hasken Allah da isan Allah. Musa ma da ya ga wani haske da bai shige hujin allura ba su mai waye, amma annabi da ya ga hasken ko rikicewa bai yi ba. Ya ɗimauce ya ce ina ne nan. Kun san a ƙa'ida mutum in ya ga abin da ya fi ƙarfin hankalinsa sai ya rikice, ya ɗimauce, ya daburce, sai an ce kai nutsu. Haka ne? To Annabi Muhammadu yana ganin hasken kawai sai ya yi fana'i, ya yi baƙa'i a lokaci guda. Ma zagal basar wa ma ɗaga, idan bai karkata ba, bai yi ɗagawa ba, saitin gurin da ake kalla nan ya kalla, sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka sifofi ne masu zurfi da Allah Ubangiji mahaliccin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa qad nataqa alqur'anu bizikri madihan sajaya rasulillahi wa zikru ahkamu. Alqur'ani shine ya faɗi waɗannan sifofin, to ina ga duk wani wanda zai sifanta manzon Allah. Duk abin da ka faɗa akan manzon Allah ka tawaye shi ne, baka faɗi hakikaninsa ba, baka faɗi matsayinsa ba, baka faɗi kamalansa ba. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da ƙaunar manzon Allah. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Wannan taro Allah Ubangiji ya maimaita mana. Wanda suka shirya wannan taro Allah ya saka musu da alkhairi, da malamanmu da khalifofi da shehunai, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya zaba mana zaɓi nagari. Allah ya ba mu shugabanni nagari. Allah ya zaba mana zaɓi nagari. Allah ba mu iya ba, kai ka iya, ka iya mana. Allah ba mu sani ba, kai ka sani, ka zaɓa mana abin da ka sani cikin iliminka shine fi dacewa da mu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mai martaba sarki Allah ƙara masa lafiya. Muna godiya wa mai martaba sarki, kuma muna isar da saƙonmu wakilan mai martaba a isar mana. Sannan muna godiya wa shehunanmu khalifofi waɗanda su ne suka riƙan mana, kuma su suke mana addu'a.
Kuma su ne a gabanmu, su ne fitulunmu. Allah ya saka muku da alkhairi. Haka dukkanin kwamitin da suke kula da wannan tsare-tsare, Allah ya saka musu da alkhairi, kama daga kan Alhaji Ibrahim Jalo Gani, Sarkin Zangon Dukku, wanda duk shekara da ƙoƙarinsa da dagewansa za mu ta waya har sai mun samu matsaya akan ranar da za a yi wannan taron. Yana da jajircewa ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alkhairi, da sauran dukkanin jagorori a waɗanda da su ake wannan hidima, wanda idan dan ambaci sunansu suna da yawa kuma lokaci ya riga yayi. Allah ya biya ma kowa bukatansa. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala tal'ati alhaqqi bil haqqi man la nura illa nurahu ولا جمال إلا جماله ولا مدد إلا مدده وكفى بالله مدده وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله صلاة تعرفنا بها إياه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.